Kamar dai kullum, kamar ko da yaushe, Ɗan Gatan Malam TV ɗin ne dai wanda kuke tare da shi a kowane lokaci. Ɗan Gatan Malam TV, Ɗan Gatan Malam nake. Eh, insha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fata alkhairi. Musamman mutanenmu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Tanzania, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran al'ummar musulmi na faɗin duniya. Da sauran al'ummar mu, jama'an mu, mutanen mu na faɗin duniya wanda suke biya wannan shafi na farin jini mai tarin albarka su Ɗan Gatan Malam TV. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba a shigo muku da manya-manyan ƙasaitaccen asiri na tasarifi a cikin sauƙi a cikin wannan gida na farin jini mai tarin albarka Ɗan Gatan Malam TV. Idan yau ne ranar ka ta farko da ka fara kallon wannan bidiyo na mai albarka, to ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka Ɗan Gatan Malam TV. A kowane lokaci mu muna gabatar da aiki ne na tasarrufi a cikin sauƙi bil haƙƙi da gaskiya a duk inda kake a faɗin duniya. Za ka iya ɗaukar namba muka yi mana magana a WhatsApp ko ka kira mu ko ka tura mana saƙo a message domin ƙarin bayani idan kana buƙatar aiki nan take a cikin sauƙi, saboda muna aiki ne da iya zallar turare kuma muna aiki ne da hadimai jinnu kenan, ta yadda muke suke sauke mana dukiya a cikin minti 10, minti 20, minti 30. Kowane adadin dukiya ake buƙata kuma kowane kalan dukiya ake buƙata, ko naira ko dala ko euro ko pounds ko riyal ko lira ko dirham ko rufi ko ringgit ko pounds, kowane nau'in dukiya ake buƙata a faɗin duniya. Babu kalar kuɗin da in ta kama ba ma saukewa, insha Allah rabbi, nan take a cikin sauƙi. Wannan aiki ne kamar da kuke gani da muka gabatar da wani bawan Allah ne shi da iya turaren kiko mai kai tara nan, iya shi kaɗai muka gabatar da wannan aiki na adadin dala miliyan 2.5 ne a cikin sauƙi muka gabatar da wannan aiki a ranar jiya Juma'a, rana mai albarka, rana muna ko 4 ne ga watan sabon watan nan da muke ciki, insha Allah rabbi. A wannan jiya Juma'a ne muka gabatar da wannan aiki, muka ce bari mu ɗora shi a wannan rana. Mun waye garin Asabar, to Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan wanda suke cikin wannan ranaku, kuma alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko nawa kake buƙata, in dai matsalar ka kuɗi ne matsalar ka, in har dai matsalar ka kuɗi ne, to ka kwantar da hankalinka, tamkar ya ka samu ne nan take a cikin sauƙi. Kuma da izinin Allah aiki ne ba wani mai wahala ba. Iya turare kawai muke buƙata da hoton tafin hannunka na hagu da na dama. Idan ma baka da hoton tafin hannun naka, iya sunanka kawai ya wadatar da mu gabatar da mu fitar da hatimin sunanka a jikin ƙasa. Da muka fitar da hatimin sunan naka da adadin abin da kake buƙata, nan take za mu yi amfani da turare mu sarrafa shi ya sauke maka dukiya duk inda kake a faɗin duniya. Mu zama mukan saka hadimi ne ya tura maka ko mu tura maka ko kuma ka zo, duk yadda kai lafiya lau ne, masha Allah.